من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، النبي المؤيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد المحبوب أحمد أبو القاسم مصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب الأسر والزمان، أرواحنا له فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, bisa waɗannan lokaci abinda ya tara mu a nan wajen, na yi bayani a cikin waɗannan ɗan waragokin, don haka za mu shiga aikin kai tsaye. Wa ba'd, ayyuhal ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alihi, masoya Annabi Muhammadu da 'ya'yan gidansa da sahabbansa managarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi gairi idalati, ba tare da wata tsawaitawa ba. Innakum, ku ɗin nan dai, ta'allamuna, kun san anna hazar rujul, wannan mutumin almudda'i madahan nabi, wanda yake kiran kansa mai yaban annabi. Takallama, ya yi magana fi haƙƙi sayyidatina sayyidatun nisa'il alamin. Kun san ya yi magana akan haƙƙin sayyidatun nisa'il alamin, sayyida Fatima Zahra alayhi salam, da mijinta Sayyidina Ali, wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya jawo wannan, akwai ɗan uwa wanda nake kiransa da Uzurin Yabo na Ma'aiki, ya yi kasida wacce ta shafi janibin ita Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. To kuma mun ji labarai daga shi bakin Malam Uzuri da abubuwan da ya yi. Kasidan nan dai na farko ta fi shekara ɗaya da yi ta, kuma tun lokacin da ya yi ta, Malam Uzuri ya yi bayani akan cewar na gaba da shi sun yi man magana a kanta, kuma sannan ya fito ya yi rubuce-rubuce akan wannan maganar. Amma yau sai ga shi saboda waɗanda suke yi ma hasada da irin baiwar da Allah ya yi masa da ya hore masa, sun ɗauko wannan abun wanda ya fi shekara ɗaya, sun zo kuma suna ta yi mai jafa'i. To daman haka ne, kullu zi ni'imatin mahsudun, duk wanda Allah ya yi wata ni'ima ko yaya take, baya rabuwa da waɗanda za su yi masa hasada. To idan dan uzurin yabo ne, ba ma za mu wani damu ba. Daman wanda abu ne ya ce je bai gani ba ko wanda dare ne je mage bai gani ba. To babban abin da ya sa ma muka yi wannan tattaki shine maganar da ya ce da 'yan Fadimiya yake gaba ɗaya, ma'ana masoya Fatima da su ya abun nan. Mu kuma muna da wani ikon abu, in fa ka ba mu goron gayya ba sai mun zo a duk inda kake, kuma za mu amsa ma mun zo har in akan Fatima da Ali. Wannan haka yake. To a bisa wannan muka ga za mu masa 'yan nasiha wacce idan ya kalle ta da insafi, har in ya sa basira ya kalla ya yi wa kansa adalci, to zai tabbatar nasiha ce ba raddi ba ne aka yi masa. Ya zauna ya sa hankalinsa, ya sa nutsuwa, ya cire komai na zuciyarsa, ya kalle ta a matsayin wannan dan Allah. Har in ya sa wannan a zuciyarsa, zai tabbatar karuwar da shi ma aka yi. Ba ma haka ba, duk mai saurare da kuma duk inda wannan saƙon zai ji, ba da shi kaɗai muke ba. Abin da na ci gaba da faɗa a cikin wannan risala shine: faqad ashara ilayhi Sheikh Abul Fatah haythu radda alayhi fi haqqi hujumihi ala abyati Sheikh Islam Alhaji Ibrahim Inyass. Kowa ya sani Abul Fatahi, wani bawan Allah, babban malamin nan ko, ya yi masa raddi mai kyau a kan hujumin da ya yi a kan baitocin Shehu Ibrahim Inyass. Ya zo ya dinga wa Shehu Ibrahim ƙarya, Babu gaira babu dalili. Kuma da aka zauna da zama na ilimi sai aka gano ashe ba abin da ya sani, arabiyan ma bai iya ba, bai iya jan baki ba, bai iya fassara ba, ko ba haka bane? Yana nan raddin a yanzu haka akwai shi a wayata, akwai shi a wayoyinku. Sai ya zama na cewar kwata-kwata bai ma iya jan bakin karatun ba ma balle tana yi fassara. To na ɗauka wannan raddin da ya masa ya yi, ya fahimta, ashe bai fahimta ba, kuma bai zo ya yi wani bayani na ilimi akan abin da Malam Abul Fatai ya masa ba. Kwatsam masoya hadiman Shehu Ibrahim sun take ka sun gama da kai, yau kuma sai ka ɗauko masu yi wa Annabi Muhammadu da 'ya'yansa hidima wai ka ce za ka shigo, to ina za ka sha? Ba za ka sha ba. Don haka dole yi maka ɗan sama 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 haka, ba dukan zami ba, shafar kai. Badan arshadahu ala amr bil ma'rufi, bayan an gaya masa cewa idan fa za ka yi wa'azi, tunda shi yanzu yana ganin wa'azi zai, ana cikin yabo sai ya ajiye yaba sai ya ce wa'azi zai. To wa'azi yana da ka'idoji a karmakallahu. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana da ƙa'ida, sai ka sani. Idan baka sani ba ka zo ka ce za ka yi wa'azi, to kuma matsala ne. Har ma shi malamin yake masa bayani akan ya kawo masa wani littafi mai suna Kafin Ikiwan na shi Abdullahi Gwandu. Falzalika, to saboda na ga yaƙi jin magana, katabtu hazihi risala, na rubuta masa wannan yar wasiƙa. Wa ma uridu shay'an illa isla, ba kuma wani abu nake nufi ba, ko wani girman kai, ko wani tozarta shi, ko wani nuna cewa shi jahili ne bai san komai ba, ba haka nake nufi ba, illa islaha mustada. Wannan kawai gyara ne a tsakanin al'umma gwargwadon yinka. Idan ka ga wani mutum yana nema ya tinkari zai halakar da kansa, in kana da iko kai masa magana saboda kada ya halakar da kansa ɗin nan. Saboda kalmomin da ya faɗa a cikin nan yadda za a danna za ku ji gaskiya, idan ba a yafe masa ba, idan bai nemi tuban sayyida ba, idan bai nemi tuban masoyanta ba, wallahi ya halaka. Dan Allah baya yafa laifin wani dan wani ya ji daɗi, saboda ya yi sharri a ciki, ya yi ƙage, ya yi ƙazafi, duk za a danna kuma za ku ji. Walizalika, saboda haka ne na ce na rubuta wannan littafi. Ala barkatin layi fa aqulu ala layi tawakkali wa huwa hasbi wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kad fa ya watsa a gari anna Malam Uzuri, cewa shi Malam Uzuri mada sayyidatuna Fatimatu Zahra alaihi salam ya yabi sayyida Fatimatu Zahra. Na sa Malam Uzuri ne a cikin littafin, ka fahimta, saboda abin ya shiga tarihi. Saboda shi littafi alhamdulillah Allah ya hore zan rubuta. Idan kai littafi sababin da yasa za ka yi shi da komai da komai, kaga za a abun nan, to haka dole ne a yi bayani. Shi yasa na kira shi da annan Malam Uzuri, ko ba haka bane? Na ga ya shiga tarihi. Anna Malam Uzuri, shi Malam Uzuri mada sayyidatuna Fatimatu Zahra alaihi salam ya yabi sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam bi lafzin, da lafazan da jalabat ila wa qala, suka jawo kace na ce nas a cikin mutane. Hatta zajarahu Sheikh Sharif Alawi kama kala, hatta su Sheikh Sharif Alawi kamar yacce Malam Uzuri yayi bayani, duk sun yi magana a kai ko kuma wa zahara ma a talamizi da abokanansa, abokanan zamansa duk sun yi maganganu a kai. Kuma ya kabbala nasihatu, ya karɓi nasiharsu bayan zajarahu Sheikh, kamar yacce shi Malam Uzuri ya faɗa a rubutun da na gani ya yi da hannunsa, ko ba haka bane? To ba da zalika wa zaharin damatu amaman nas wa kataba zalika fi alaniya, fi ala fi ala fi sirru alaniya, kuma sannan ya rubuta haka fi Facebook wa Twitter wa Instagram. Duk ya rubuta waɗannan abubuwan a cikin Facebook, duniya ta gani, ko ba haka bane?
Ya rubuta a Instagram duniya ta gani, ya rubuta a Twitter duniya ta gani. Amma saboda sai an mai sharra, an mai jafa'i, an ƙaga masa, sai da ya kuma ɗauko magana ya kuma dawo da ita. To shi we are you? Ko ba haka ba ne? Dan haka fa ja'a hazal muddai, sai wannan mai ikirarin yabon annabin ya zo ala zaharin nahari, tsakiyar rana, babu gaira ba dalili, ya matu yana zagin Malam Uzuri, wa yabtir ilaihi kaziban, yana kirkira man ƙarya. Ko ba haka aka yi ba? Wara ma bi ma kuma ya dinga jifansa da abin da shi ya kuɓuta daga gare shi. Ko ba haka ba ne? Bagayen wa'ada, saboda tsabagen hassada da zalunta da ya yi. Fa haza aqwali, waɗannan maganganun shi hazal mudda'i, wannan wanda ya yi wannan katobaran ne, za mu danna shi ya faɗa da bakinsa mu ba shi amsa. Ku danna mun shi in danne shi.
Billahi la ilaha illa huwa. A garin kana ganin cewa kai a gidan annabi kake, ashe kai makiyin annabi. A'a, haka ne mana. Cewa suka so ƴaƴan annabi suke so, ashe ƙarya suke, ba ƴaƴan annabi suke so ba. Ƴaƴan annabi su yadda a ɗora wani mutum a saman annabi. Sai gashi kai kana ɗora wasu, kana ɗora su a saman annabi. In za su fito kallon ka za su ce sun gode, ubanka za su ci, mu taya su. Duk wanda ya ci ƴaƴan annabi, annabi ne ke cin albarka na faɗi ma ubansa ya ci wata. Ka taɓa ganin annabi ya ci darajar wani? Ko annabi ko mala'ika ko mursali. Allah ya halitta da annabi zai ci albarkata. Allah ya halitta da annabi zai dangwala. Me zai dangwala? A gabai ke ma. In ba ku sani ba ku sani. Ba fagen da za ku shiga mu ƙyale ku, ku ce wai za ku ce wai ku daidaita mana annabi da wasu halittar. Allah bai daidaita ba. Duk wanda ya daidaita, duk wanda ya daidaita ubansa ya ci wata. Wayanda suka ce suna ƙauna ƴaƴan gidan Annabi Muhammad, inda gaske kuke ƙauna ƴaƴan manzon Allah, yaya aka yi kuka shekara kuna yaban su?
To, alhamdulillah, kun ji maganganunsa. Ɗan uwa da kuke nan wajen, ku yi haƙuri. Na san ku dai ba maguzawa ba ne. To duk magana kuma kun je ce ke ɗirka ashar. Ba aya ba hadisi, amma sai a shari'a. To za mu yi masa magana a shari'a ɗin. Abin da ya sa na fara da ita saboda in haƙurƙurtar da ku. Abin da ya sa ban ci a ciccire a shari'a ba saboda kai ya ce an datse masa wani waje. Ku yi haƙuri da shariyar da yake ta yi. Ko ba haka ba ne? Za mu yi masa magana a kanta. Alhamdulillah, malam da ya yaban annabi, da ya yaban Fatimatu Zahra, kafin ya yabi Fatimatu Zahra baitoci nawa yayi wa annabi? Baitoci nawa yayi wa annabi? Kafin ka kama shi da kuskure daidai nawa yayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana nasiha cewa ku daina bin al'auran mutane. Kullum kai dai buri kaga waye yake da aibi, a ina wane yayi aibi kaza, ina wane yayi aibi kaza. Manzo Allah ya hana mu wannan. Kullum ka dinga ɗauko daidan mutane kana buɗawa, ko ba haka ba ne? Kaddari sai wannan bawan Allah ya zo ya faɗi abin da ba daidai ba, sai ya zo ya ce na tuba. Ya za ka yi da shi? Kai wa laifin? To kai waye da za ka shiga tsakaninsa da Ubangijinsa? Wa yake shigan tsakanin bawa da Ubangiji? Kai mai hukunci ne? Da yawa akwai hadisin da manzo Allah yake cewa da a ce ba kwa yin zunubi, da sai in kau da ku in kawo waɗanda za su dinga yi mun zunubi kuma su dinga roƙa ta afuwa ina yafe musu. Ko babu shi? In ya ce yana da buƙata za mu kawo masa duk inda yake. To yau sai ya ce aka yi laifi, sai ya ce na tuba. To ya za ka yi da wannan tuban nasa? Kaga bil haƙƙi bil abin nan ba neman maslahar Malam Uzuri yake ba. Me yake nema? Hassada yake mai, yana neman aibobinsa, aibinsa kawai yake nema. Wannan kenan. Kafin ya dira rana ɗaya kawai ya dinga zazzagi haka. Dan Allah dan Annabi, ya je ya samu Uzuri sun zauna. Ya ce da shi, wane abu Wannan da kake, abun nan da kake, ina hujjojinka? Kayi ya yi haka ko so ɗaya? Bai taɓa yi ba. Idan muka haɗu da Malam Uzuri ɗin zan tambaye shi, ya taɓa yi haka da Allah? Ya taɓa yi ma haka? Bai taɓa yi ba. To don me za ka zo ka dinga masa hukunci kuma? To abin da ya faɗa nan ya ce don me muka shekara da ya bincika mun shekara muna yaban ta, ko ba haka ba? To a ina laifi yake dan ka shekara kana yaban ƴan manzon Allah? Ya kawo mana aya ko hadisi da ta hana, ko ijma'in malamai da ta hana tun daga farkon rayuwarka har ka mutu yaban ƴar manzon Allah za ka. Kuma hakan yana nuna baka san manzon Allah ɗin. A ina ka ga molanka ko? Ni ban ce zan yi masa zage shi ba, amma zan ce kaga duhun kai, kaga jahilci, kaga wauta, duk a cikin waɗannan. Ka yi magana ba aya ba hadisi. Ni kuma zan kawo maka ayoyi da hadisi yanzu insha Allah. Don haka tambaya, a ina ne aka ce ba za a yi ka shekara kana yaban yar manzan Allah ba? A ina aka faɗa haka? Waye ya faɗa haka? A wani littafin aka faɗa haka? Meye hukuncin wanda ya shekara yana yaban yar manzan Allah? Meye girman laifinsa? Muna jiransa da wannan. Dan namun shi zan babba shi amsa insha Allah.
Sai na ga ku ashe babu ne. Ku zo koyi ƙaunar annabi daga gidan Annabi Muhammad. Ku daina koyon ƙaunar kowa a gurin jahilai. Ku daina koyon ƙaunar ko ƙaunar annabi kaka koya a gaban jahili, zai kai ka wuta wallahi tallahi. Akwai lokacin da a ce wani ɗan annabi ya fi annabi. Akwai lokacin.
To, kun ji maganarsa. Za a daina koyar soyayyar manzon Allah a wajen jahili. Wa ya gaya masa soyayya? Ita soyayya shi a jiji. Jiji. Akwai waɗanda kwata-kwata ba su da hankali kamar dabbobi. Na yi littafi mai suna Mawariji Safari Aishi Muhammadu Mustapha. Gabaki ɗayansa na kawo abubuwan da suka dinga son manzon Allah. Masala, kamar Yafur, jakin manzon Allah, wanda saboda tsabagen son manzon Allah ranar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai ya je ya kashe kansa ya faɗa rijiya. Haka aka shi wannan tsananin ƙaunarsa ce da ma'aiki yana ji, ma'ana yana iya ta'alimi. A ina ya koyi wannan soyayyar da zai ce wannan? Ita jiji. Akwai sabagiji na gidan manzan Allah, ya ce sabagiji idan ma'aiki yana yawo, idan ma'aikin Allah ya shigo tsayawa yake ya nutsu. A ina ya koyi wannan? Haka ne. Akwai barewa a cikin dokar daji take, ko ba haka ba ne? To duk waɗannan abubuwan akwai dabbobi yana nan na yi littafin ya kai shafi wajen 200 a kan abubuwa, hatta su tsoro su me duk abubuwan ma da baka gani yadda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? To yanzu da ya ce a zo a koyi soyayyar manzon Allah, wa ya gaya ma shauki da zauki? Matsalar ya jahilci sufanci, bai san shi ba. Ka fahimta? Zauki ba a koyarsa a littafi, nazara ce take kawo shi. Bari in ba ku misali. Yanzu sai na zo na ce zuma tana da daɗi, amma kai baka taɓa shan zuma ba. Sai na zo nake ta cewa da kai zuma tana da daɗi, zuma tana da daɗi, zuma tana da daɗi. Ya za ka gane daɗin zuma?
Jinka kawai zan ta yi.
Ba za ka gane ba saboda baka santa ba. Amma sai aka baka zuma ka sha, da na ce ma zuma tana da daɗi, sai ka ji kawai tana da daɗi. To don haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka so shi, so baya maganar cewar wai ilimi ne a wannan wajen, shi'uri ne, ji ne, zuciya ce take amfani da wannan.
In bai sani ba a gaya masa. Don haka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ɗaukar ta a wajen kowa. Duk wanda ka ga masoyin manzon Allah ne za ka yi ƙoƙari ka bi shi. Abu ce wacce ake yin ta a cikin zuciya, imani ce.
Ba dirasa ba ce.
Ba dirasa ba ce ilmiya da za ka zo a ce a ɗauko wani littafi a karanta shi, sai dai a faɗi wani littafi ka ji shi, in ka ji shi ka ce kai haka ma'aikin Allah yake. To yacce ka ji shi a zuciyarka, yacce wancan ya ji, yacce wancan ya ji, duk da bambanci. Ya danganci yacce imaninka yake. To amma gaji yana cewa wai a daina zuwa ana koyar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen jahilai. Eh, a daina koyar soyayyar Sayyida Fatima a wajen jahilai. To shi kuma da yake mai ilimi ya gaya mana yacce ake soyayyarta. Ya ake soyayyarta, za ka ji yayi wata kwaba ciki, za mu biyo shi. Wannan kenan. Bari bi a ɗan taƙaice, soyayya ba dirasa ilmiya ba ce. Zauki ne da shauki. Wannan in bai sani ba, akwai littattafan sufanci, ya je ya yi ilimi akan zauki da shauki. Ka fahimta? Yau ka danna shi.
Sahabin annabi da nake da annabi zai yi sai na Ali da annabi ɗaya ne, saboda annabi ya ce ana min Ali wa Ali minni. Sai ka ce annabi daga Ali ke, Ali ma daga annabi yake. Me ake nufi da wannan? Ku je ku ce su karatu, sai su samu yan masu ilimin gaske su fassara musu. A nan ba iskanci ake buƙata. Manzala na nufin Aliyu jini na ne, ni ma jininsa, dan tsatsan mu ɗaya da shi, haka annabi ke nufi. Ba wai ni aka halitta, wasu ka ce wai an halitta annabi ne da Ali. A ce a uban hukuma Allah ake magana, kana mun magana da ma sai na Ali ne tsige ko ka kai, ko da ke ba ita ta yi ba, a tsige maka kai haka.
Kun ji abin da ya faɗa. To, duk da a gaba zai fito da inda ya dosa. Shi waɗannan maganganun da ya faɗa, a ina ya samo su? Ya faɗi littafi, ya faɗi hadisi, ko aya babu? Wai wa ya gaya masa karatu, wa'azi, kawai hawa kan turmi ake yi a yi? Ko baitoci da su mawaƙa suke yi, ai suna zama a gida ne waridin ya zo sai a rubuta, ko ba haka ba ne? Ba wai kawai ana kama lasifika ba ne, daɗin lasifika ya sa shi ya dinga wannan burutsun. Yanzu wannan fassarar da a ina ya ganta? A ina ya ga wannan fassarar da ya? Duk da zai ɗan matsa gaba kaɗan inda yake yin maganganu a kai. Zai ɗan matsa gaba kaɗan yanzu yanzu za ka ji abin da zai faɗa, wanda zan haɗa in ba shi amsa. Na farko, kafin wannan, ɗan danna mun shi saboda in haɗe masa amsar da zan ba shi.
Soyayya sai na Ali, sai ka zo ka ce sai na Ali ya fi annabi, ko sai na Ali shi daga annabi, ko ku ce wa sai na Ali wai shine aka wai Jibril ma wai mistake yi, wai Jibril ma mantawa yi wajen sai na Ali aka aiko shi. A uwar ku, duk wanda ya faɗa ka ubansa ya ci watar, ina neman sa.
To, alhamdulillah, jama'a, dan Allah dan annabi, yi wa kanmu adalci. Mu daina kallon firku da yake tsakaninmu, cewar wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Na farko nasihar da zan wa wannan mutumin shine ya sani ba a kare manzon Allah da ƙarya, ba a kare manzon Allah da ƙage, ba a kare manzon Allah da sharri. Manzon Allah idan za ka yi wani aiki da kake ganin taimako ne ko kare janibinsa ne, nasirul haqqi bil haqqi. Shi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Manzon Allah bai taɓa taimakon addinin nan da ƙarya ba ko ƙage ko sharri ko wani abu. Bai taɓa yi ba. Kai ma idan za ka taimake shi haka za ka yi. Yanzu wannan maganar da ya faɗa, ya ce 'yan shi'a sun ce wai ko mistin aka yi, wai Jibril aka yi ko kaza kaza.
Wallahi in zaka ba shi buɗin aljanna bai isa ya buɗo inda take ba. A ina aka faɗa haka? Waye ya faɗa? A wani littafi aka faɗa? Sai na ci gaba da yi masa bayani a cikin wannan littafin nawa. Sun mata mada, sannan ya zarce fi bahar jahali a cikin kogin jahilcinsa, yabtur ala shi'at Aliyu alayhi salam, yana kirkirawa shi'ar Ali, ma'ana magoya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hazaban ƙarya, bi kauli da faɗinsa, inda shi'a, wai shi'a koko shi wanda ya yaban yana faɗa, dan na san shi malam Uzuri bai faɗa haka ba. Ba inda ko ka faɗa haka, ai na ka faɗa haka. To yana cewa ya ƙulu ne, suna cewa inna Jibril, wai Jibril kaɗa ya yi kuskure biya da risala wajen bayar da aike, wa annahu arsalahu Allah ta'ala ila, wai an aiko shi ne wajen Ali, wa kaɗa ya yi kuskure wa da ila Muhammad, ya ba Muhammad ita. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah. A ina aka faɗa haka? Waye ya faɗa haka? Malam Uzuri ya faɗa haka? Idan malam Uzuri bai faɗa haka ba, kai ma sharri, kai ma kage, dan Allah dan Annabi, in malam Uzuri bai yafe maka ba, ya za ka yi da wannan laifin ranar alkiyama? Ya za ka yi da shi? Idan ɗan shi'a ba su faɗa haka ba, ka kaga musu, ya za ka yi da laifin su ranar alkiyama? Sai fa ka je ka nemi ba su yafe ma, sannan za su yafe ma. In ba su yafe ma ba kuma ka mutu a haka, ka mutu fa da haƙƙinsu, kuma ranar gobe alkiyama Allah sai ya ma hisabi. Shi ne nake tambayar sa, min aina alima zalik, a ina ka san haka? Fi ayi kitab, a wani littafi ka karanta ka? Aina burhan, ina hujjojinka wa dalil da hujjojinka na cewa haka? Ala ta'alam, baka san faɗin Allah da yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka furta duk wata magana da ka san baka da ilimi a kanta. Baka san ba malamai sun ce wala yaf'al fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fi, baka san wannan magana ba, kuma ka zo ka ce wai wa'azi za ka yi, duk baka san waɗannan ba. Ko baka san maganar da Allah yake cewa ba, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk baka san waɗannan kalmomin ba. Waɗannan fa duk an rubuta su, kuma ka zo ka yi wannan sharrin da kage. A yau in ya kawo littafi ƙwaya ɗaya wanda 'yan shi'a suka faɗi wannan maganar, zan zo in durkusa a gabansa, tunda ya ce mu zo mu koyi karatu, sai abin da ya dai. Zan zama muridi sadiki a wajensa har in ya kawo littafi ƙwaya ɗaya wanda aka faɗi wannan ƙagen da sharrin da ƙaryar, ko ba haka ba ne? Sai nake cewa da shi, ayyuwal mudda'i, ya kai wanda yake da'awar yabon annabi, inna ma na ataqiduhu fi Aliyu, ka sani abinda muke kudircewa akan Ali, kafin nan in kawo maka abubuwan mu akan Ali shine, ka sani hunaka kutub, akwai wasu littattafai min kutubul ulama'i shi'a, min daga cikin littattafan malaman shi'a, fi dafa an janib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ba manzon Allah kariya. Bari mu gaya ma samfur, ka je ka ga yacce ake ba manzon Allah kariya daga ɓangaren malaman shi'a. Mu in ba 'yan shi'a ba ne ba ma yin saddu, kuma ba ma yin kwanmu sai da zakara, kuma mu dan ba za mu yi shi'a ba, ba za mu zo mu yi wa shi'a ƙarya ba, ba za mu yi wa shi'a yarfa ba, kuma tare da cewar mun san su, mun karanta littattafansu. Bari mu gaya maka ma wasu littattafan, idan ka je ka ga yacce ake kare annabi kuma daga janibin yan shi'a. Ya ɗauki biro ya fara rubutawa. To ai ba ma shi da lokacin da zai karanta, amma dai bari a bashi samfur. Akwai Muhammad Amu Quraish, ni ina da shi, na 'yan shi'a ne, tammi gaba da baya, uwarsa da ubansa wanda ya littafin har kakanninsa da 'yan shi'a ne, amma manzon Allah ya ba kariya kaf a cikin littafin. Akwai Shaddar Rihal Ila ziyaratin nabi wa ahli baiti na ɗan shi'a ne. Ina da shi shi ma wannan littafin, yana buƙatar aro ya zo zan bashi. Ni sai in bashi kyauta ma, don na san inda zan je in siyo wasu. Akwai Fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun na Tijjani Samawi, yaga yace ake ba manzon Allah kariya, littattafan shi'a ne wannan. Akwai An Akuna Ma'as Sadiki, shi ma na 'yan shi'a ne, ya karanta ya ga inda ake ba manzon Allah kariya. Akwai Ma'alimul Madarisai ne, shi ma na 'yan shi'a ne, ya karanta ya ga inda ake ba manzon Allah kariya, ya ga inda 'yan shi'a suke yin alfahari cewar Ali shushana ɗin manzon Allah ne, mai goge wa manzon Allah takalmi ne, suna alfahari kuma da haka a cikin waɗannan littattafan. Dan kana yi wa mutum hassada, Allah ya ɗaga shi, ya girmama lamarinsa, a ko'ina su ake yayi. Bai kamata ka ce ta hanyar sharri da ƙarya da ƙage za ka zo ka ce za ka danne shi ba. Idan ka ga mutum yana yin wani aiki na alkhairi, ƙoƙari ake kaiwa ka yi aikin alkhairin. Shi nan kawai ka yi gibda ka ce ina ma ni ne wane inda Allah ya fahimtar da shi ahlul bait ɗin nan, ni ma in zama shi ko in fi shi ma, sai ka ga Allah ya baka ladan niyya. Mu ci gaba. Nake cewa da shi ta'allam ayyuhal mudda'i, ya kai wanda kake da awan cewar kai masoyin manzon Allah ne, ka sani inna min ma na ataqiduhu fi Aliyu, abinda muke kudirce shi akan Aliyu, annahu khalifatu Rasulullah, halifan manzon Allah ne. Faɗa muke a ko ina ka ji wannan. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rasul rabbil alamin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin dukkanin halitta, haka za Aliyu bin Abi Talib alaihi salam, haka na Aliyu dan Abi Talib halifan manzon Allah ne akan dukkanin waɗannan halittar gabaki ɗaya. Il'ala wa bizalika wa fi zalika burhanu wa dalail, akan haka muna da hujjoji, ba molanka muke yi ba. Kafin ɗauko min Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmad Tijjani, mujalladi na 2, ka ɗauko min ka buɗo min shafi na 149. Jawahirul Ma'ani ga can a ƙasa. Buɗo min shafi na 149. Kafin ya buɗo shafi na 149, jama'a ku sani shi shafi bana 149 ba wani wuya ba ne. Abinda zan ɗan ja hankali a kai, abinda nake so in ja hankali a kai kafin in shiga abin da yake cikin shafin shi ne, saboda shi wannan bai ma san Ali ba, ka fahimta, bai san Ali ba. Shi yasa a addu'a ake cewa Allahumma arifni nafsaka, fa in lam ta'rifni nafsaka fa ma arif nabiyika. Allahumma arifni nabiyika, fa in lam a'rif nabiyika fa ma arif wasiyika. Haka haka haka. To abin da yake da akwai, manzon Allah, Allah ya aiko shi kafatan, dukkanin wata samuwa manzon Allah dan aike ne a kanta. Kun fahimce ni? Manzon Allah annabi ne a wajen mala'ika, annabi ne a wajen aljini, annabi ne na duwatsu, annabi ne na tsirrai, hatta bishiyoyi Allah ya aiko su wajensa takariman ya je ya binciki wannan. Manzon Allah annabi ne a ƙasa ta bakwai, tun daga ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku har izuwa ta bakwai. Manzon Allah annabi ne har izuwa sama ta bakwai. To wannan sai zaman cewa yau zai bar halifa, to shi kuma halifan kawai sai ya zama da cewar iya halifancinsa a iya Maka da Madina ne. Wannan jaki ne kai.
Allah ya kula da kai.
Ya haƙuri, na ce ba zan yi zaki ba. Ku cewa dan Allah ku yafuwa. Wanda ki ai ba ma zaki ba ne. Dan jaki abu ne mai basira.
Allah ya ƙara ma.
Wallahi in aka siffanta shi da jaki to an cuci jaki. Jaki yana da basira. Ku yi haƙuri kan kuma kauce layi. Jaki malam, Saboda basirarsa, idan ka ɗora maka kaya ka zo da shi waje su ɗaya, wallahi da ka kuma ɗora maka kayan wajen zai to, kuma ko ɓatan layi ba zai ba, ko ba haka ba ne? Jaki saboda basirarsa, idan kuna tafiya da shi ka ɗoro maka kaya kuka to da shi, za a ga ya nema haka da kunnensa. Kana ji ko? Wai yana gaya ma nan za a yi ko nan, nan za a yi ko nan. Idan ya ga ya shiga hanyar da ita ɗazu ka zo mata shi, to za a ga haka da jelarsa fit fit fit, wai ya dace da hanyar da kake so. Idan ya je ya samu wani littafi wai shi a ja'ibul makhluqat, ya ga irin matsayin jaki. Kaga ita abin da yasa na kama haka saboda ya gane na cuci jaki ba in yi wasa da na ce wani irin jaki ne shi da baya ganewa. To ya za a ce matsayin manzon Allah a sama da ƙasa, sammai bakwai, ƙasai bakwai, ruwa da iska, duk manzon Allah
Halifansu ne.
Manzon Allah manzo ne a kansu, kuma ka ce wai halifansa shi kuma wanda zai halifance su a iya jaziratul arab kawai zai tsaya. To su kuma waɗannan aljanun wa zai ci gaba da kiransu? Wa zai ci gaba da hukunci a cikinsu? A cikin sammai ƙasa, a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, waye zai ci gaba da kira? Kiran shi kenan ya tsaya, ba zai je cikin mala'iku ba, ba zai je cikin tsirrai ba, ba zai je cikin dabbobi ba. To ya ce manzon Allah yake annabin kullu, haka Ali yake halifa ne na akan kullu. Ya san wannan. Shehu Ahmad Tijjani a cikin wannan littafin gashi ko ɗauka yake cewa, Shehu Umar Futi yake cewa sun masu alam, an tambayi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu an ma'ana qauli ta'ala, a bisa faɗin Allah madaukakin sarki, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Aka ce me ma'anar wannan ayar? Sai Shehu Ahmad Tijjani yake cewa ma'anar wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala zai sarautar da mutum akan dukkanin halitta. Ka fahimta? In yana magana cewar halifa ana nufin ba manzon Allah. Ka fahimta? Shehu Ahmad Tijjani a cikin shafin na baka shi, na gaya ma kuma mujalladi, kakka ce abin nan tunda yana da awar cewa shi mai karatu ne, ko ba haka ba ne? To a cikin shafin yake Shehu ya kawo mana wata magana, yake cewa ba ku ga Sayyidina Ali ba, yake cewa ba ku ga Sayyidina Ali ba. Qala Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa ana mabarukul barka, ni nake walƙa walƙiya, wa qudir ra'ad, ni nake tsawatar da tsawa, wa maharikal aflak, ni nake motsa waɗannan falakan, wa mudiri, ni nake tafiyar da su. Idan na ce da abu ya kasance, kasancewa yake bilamtira. Saboda me? Shehu Tijjani ya ce saboda Ali halifan Allah ne, ma'ana halifan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama akan gabaki ɗaya kauni din. Mu wannan shine itikadin mu akan Aliyu ya sani. Mu inda ake magana da mu, Aliyu halifan manzan Allah ne, amma mu ba mu ce an yi mistin wai Jibril ya yi mistin, wai a Jibril zai, wai Ali zai kawo wa, wai wajen Allah a kawo, wai sai mistin ya ba manzan Allah, wai haka masoya Ali suke faɗa. Ka ji wata tatsuniya. Jahili wanda yake itirafin shi jahili ne, wallahi ba zai wannan magana ba. Amma jahili wanda shi bai san jahili ba ne, ka fahimta, kuma yana da'awar shi ba jahilin ba ne, to zai iya faɗi wannan magana. Tunda bai yi haɗa da shi'a ba, bai san su ba, bai san ya suke ba. To bari maka wani abu kuma ta sarki ba. Ka san me yake faruwa? Yana yin karanta wani littafi na shi an faɗa mu. Wallahi littafin a cike yake adabul mufrad da hadisan yan shi'a. In yi musu ya ce tak.
Wallahi sai na kawo masa.
Adabul Mufrad.
Wallahi a cike yake da hadisan 'yan shi'a, kuma 'yan shi'ar dan mi irin waɗannan ba masu babun ba. Wallahi idan ya musu sai na kamar. Kuma ya tara yara yana gaya musu. Kuma yanzu nan ya zo ya ce yana faɗa da masoya manzan Allah, kuma ya tara mutane yana karanta musu hadisan daga wajen waɗannan wanda yake faɗa da su aka karɓo. Ko gobe zan fito mar da su. A je wannan gefe ɗaya kafin dawo kansa. An fahimta ai. To wannan shine abin da muke faɗa. Summa sannan ya sani ayyuwal mudda'i, ka sani anna ma na ataqiduhu, muna kudircewa anna mahabbatu ko inna mahabbatu Aliyu, soyayyar Sayyidina Ali da ka ji mu akan ta kane kane, dinun fu'adin, addini ce mu a wajen mu. Ataqarrabu ila Allah biya, muna kusanta Allah da ita, Allah yana ba mu lada. Kama sabata zalika, kamar yacce ya tabbata haka min ulama'i, daga wajen malamai. Unzur Irshadatin Rabbaniya, dubo mun Irshadatin Rabbaniya, shafi na 344 za ka bullo mu.
300?
Da 44. Irshadatin Rabbaniya littafi ne na Shehu Ahmad Tijjani. Akwai dalilan da yasa nake kafa masa hujja da littattafan Tijjaniya, saboda na ji an ce kakan idan ba a bar gida ba, ai ya kamata a san Tijjaniya ko?
Ƙara lafiya.
Wallahi idan ɗan izala ne ya zo da izala zan kafa ma hujja, idan ba ƙadire ne ya zo da Ƙadiriya zan buga ma hujja. To amma shi na ji an ce asalin kun fahimta Tijjanawa ne, shi yasa nake ba shi hujja idan ya zauna ya yi karatu. To abin daga gidansu, daga gidanmu ya fito. A cikin wannan littafin akwai wani baiti da Shehu yake mashari: wa Aliyun sunwun nabiyyi wa man dinu fu'adi wi widaduhu, haka ne, wa wala'u, ku ne mahaddatanta. To yana ta yin maganganu a nan, ya yi magana a kan sunu, ba shi nake kawo maka ba. Abinda shi ya ce wa min a nan, wannan min ɗin hiya mausulatin bi ma'ana, tana ɗaukar su waɗannan allazi, allazani, allati, Allah, allati. Ko da yake na ji Abul Fatai ya ma fata-fata akan nahu baya gane shi, ba sai neman magana akan fatan nahu ba, baya fahimtarsa. Yake cewa ai shi ne wanda dinu fu'adi, ai allazi adinu la bihi wa ataqarrabu ilayhi bi muhabbati, da shi ne zan yi addinin Allah, da shi da soyayyarsa ne zan kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa widdu wa wila'u, ƙaunarsa da wilaya a gare shi da ita ce zan kusanci Allah. Shehu Ahmad Tijjani yake cewa lahu bi anni min awliya'ihi, ni ina cikin mataimaka masoya Imam Ali, la min a'da'ihi, ba na cikin makiyansa.
Bluetooth
Waƙad qala sallallahu alaihi wasallama, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara man ahabba hazaini, ya ce waɗanda suke son wannan, wa ashara ila Hasan wa Husaini, ya nuna Hasan da Husaini, wa huma baina yadayhi, suna gabansa, wa abuhuma, da babansu, wa ummuha, da mahaifiyarsu. Ya kawo hadisi yake cewa kana ma'i fi darajatin yawmal qiyamati. Sannan Shehu Ibrahim, Shehu Tijani ya ci gaba da cewa Allahumma Allah manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijani ya ci gaba da kawo hadisi, manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu fa aliyan maulahu. To kaji abin da Shehu Ahmad Tijjani ya tafi akan waɗannan. Kaga ba da ka muke yin mu ba, ba da ka muke yin abubuwan mu ba. Ka ci gaba da karatun, Yake cewa wa waziran ibn ammi fil ma'ali wa min hal tas'adul wizra'u. Ka ga me ya faɗa a ƙasan wannan baitin. Har ya ci gaba da yake cewa lam yazidu kashaful gida'i yaqinan bal huwa shamsu ma alayhi gida'u. Shi Imamu Ali ma Nablus, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana zaune yanzu sai baka labarin abin da ake a lahira, ya baka labarin abin da yake a saman al'arshi, ko ba ka wani, ya baka labari abin da yake ƙarƙashin ƙasa har zuwa ƙasan ƙasa ta bakwai. To in ji a nan ka kalla ka gani, haka Shehu Ahmadu Tijjani ya ce, haka Imamu Aliyu yake. Gashi a rubuce. Yace fa innal wahid min ahli dunya al ahya, duk wanda yake wannan duniyar mutuƙa a raye yake, la yazalu tatal gida, bai gushe ba yana nan a cikin wannan rufin, ma'ana bai san abin da yake faruwa ba a lahira. Sai yake cewa an al'akira wa an ahwaliha, ya lahira take duk bai sani ba, wa an gaibu bai san gaibu ba ma. Yace wa lam yakshiful gida'a anhu, ba a yaye masa hijabi ba illa bil mautin dabi'i. In kaga mutum ya an yaye mai hijabi to ta hanyar mutuwa ce, yana mutuwa ba zai san abin da yake faruwa. Sai yake cewa wa huwa, amma shi Sayyidina Ali muddat hayatihi, gabaki ɗaya rayuwarsa an kashe suratul jannat, Allah ya yaye ma aljanna, yana duniya yana ganin ta, wa ma hiya alaiha, da abin da ake yi a aljanna, wannan da wuta, ma hiya alaiha, da abin da ake yi a cikin wutar. Ka gane, wal arsh, ya san abin da yake faruwa a al'arshi, wal kursi, Imamu Ali ya san abin da yake faruwa a al'arshi, wallahu ya san abin da yake faruwa a alƙalami, kai a allo, wal qalamu da alƙalami. Sai ke cewa wal mala'ikatu, mala'ikun ma ya san me yake faruwa a tsakaninsu. Sai ce wa ma wara a zalika min al-ghaibi, da abin da yake bayan wannan na gaibi da Ali ya san su. Shehu Abu Tijjani ne yake faɗin wannan. Kullu, in ji Shehu, ya ce gabaki ɗaya fa. Sai yake cewa bi ainil iyana fi hayati duniya, a wannan rayuwar ta duniya duk yana gani. Ka fahimta? Hatta qala huwa bi nafsihi, har sai da ya faɗa da kansa Imamu Ali yake cewa law kashifa li gida, wallahi da yanzu zan mutu masdar ce kenan, ba zan ƙara wani imani akan wanda nake da shi. A yanzu da za a ce Ali alƙiyawa ta tashi, zai ce to bismillah, tafiyar kawai za a yi. Kai ne a wajen ka lahira daban, duniya daban, shi Ali duk ɗaya ne. Kamar kana Goron Dutse ne ka ce za ka je Jakara.
Aka ce zan tafi lahira, ai carbi zan zaro in riƙe.
To kai kenan, shi ai shi yanzu idan za ka tafi lahira aka ce ma mama ya ce wai idan aka ce zuwa tafi lahira carbi zai ɗauko. To ai su ne guzurin da za ka tafi lahira da su. Su ne ba za ka kalla kawai ibada kake, ka tsira wa alido kawai ibada kake yi.
Ambaci sunansa ibada.
Ka ambaci sunansa zikiri kake yi, kamar shige mun shi. Bari in ɗan doke shi ta gefe. Ajiye wannan. Ayyuwal mudda'i, ya kai mai da'awar yin wai kana yaban annabi ne. Da'awa yake ba yaban yake ba. To yana da wasu kalmomi da zai yaba annabi da su ne.
Allah ya gama yaban abinsa. Tuni.
Zan zo kansa a wannan ɓangaren, amma so nake magana. Ko da yake a gaba ya yi magana, zan mun magana, ya ce watan faɗa da mu ya kama. Mu kuma mu gaya mar shekarar bashi ilimi ta kama. Dan ba ma faɗa ba. Nana Fatima bata koya mana faɗa ba. Bata koya mana faɗa ba. Mutum nawa ne zan zo kansa.
Amin amin.
Ayyuwal mudda'i, kai mai da'awar yaban annabi, ka sani shi alɗin nan soyayyarsa ita ce ranar alkiyama za a tsare ka a gaban mizani, a gaban siraɗi, a gaban ƙofar aljanna, ita za ka ba da amsa sannan ka shiga. Ɗauko min sawayin murka.
To ai babu shi ballanta na in baje. Dogar ban faɗa ma shafin da za ka ɗauko ba ne? Shafi na 187 za ka buɗo. Kun san wannan sawa'il murƙati ɗin nawaye? Da babban ɗan izala ne. Da daƙilalliyar murya dan ya sani. Dan yanzu idan muna gaya musu wannan abin suna cewa shi an ci. Ko ba haka ba ne?
Haka suke cewa.
To ba shi'a ba ne. Ya je ya duba ayan nan da take cewa waqifuhum innahum mas'ulun a cikin suratul Fussilat.
Na'am.
A kharaji Dailami, wannan bawan Allah ya kawo, ka gan shi, malamin nan Haitami ya kawo, yake cewa a karaja Dailami an Abi Sa'id al-Khudri. Hadisi ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ayar da take cewa wa ifuhum, za a tsaida su, innahum mas'ulun, za a tambaye su ranar alkiyama an wilayat Aliyu ne. Za a tambayi kowa ranar alkiyama ya tsakaninka da wilaya Ali take, ya ka riƙe Ali ranar alkiyama, kowa sai an wa wannan tambaya.
Na'am.
Yaya kake da Ali? Subhanallahi. Wa ka annahu haza, kamar wannan tambayar sa da ai huwal muradul wahidi bi qawli ruya fi qawli ta'ala waqifuhum innahum mas'ulun. Ai Waƙidi shi ma ya kawo abin da ake nufi, za a tambaye su an wilayat Aliyu wa ahal baitihi, za a tambaye su akan wilayar Ali da 'ya'yan gidansa ne. Da annallaha, saboda Allah Maɗaukakin sarki amara nabihi, ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya aruful khalqa, ya sanar da halitta ga baki ɗaya, ba wai mutane ba, dabbobi da aljan, mala'iku da kowa da kowa. Allah ya umarci manzon Allah ya sanar da su girman 'ya'yan gidansa. Za mu yi bayani a gaba. To don haka annahu la yas'aluhum an tablighi risala, ba wanda za a tambaya ranar alkiyama a bisa aiken shugaban halitta. Zan yi bayani akan wannan sosai. Illal muwaddata fil qurba wal ma'ana annahum yas'aluna, za a tambayi mutane hal wallahumul haqqa wilaya, kun jibinta wa 'ya'yan manzan Allah lamari bayan sa haƙƙa wilaya ko a'a, kama ausahu nabi, kamar yacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu wasiya da haka, am da'uha, ko an ɗauki aliyin wagairau. Mutum ya je ya ga haɗu da, ko ba haka ba ne? To haka abubuwan yake. Na kamar hamma kuke yi, ko an ɗan fara gajiya? To tunda na ɗan fuskanci haka, bari in ƙyale shi, amma na ba shi samfur dai ya je ya duba. Malam, wannan dan namun shi, dan namun shi.
Wanda ya ce shi dan Fadimiya ne, ce sako daga gare ni, ba ta san sa saboda kalmomi da yawa.
To.
Saboda kalmomi da
Kun ji abin da ya faɗa.
Na'am.
Duk wanda ya ce ɗan Fatimiya ne, ya ji a ji a gaya masa ba ta son sa saboda kalmomi da yawa. To, da Allah ya faɗa mana ƙwaya uku daga cikin kalmomi. Wacce kalma ce da wacce kalma ce? Ko ba haka ba? Shi da shi ta gaya masa cewar ba ta son sa ɗin, ko ya hango wasu hadisai ne na ta mu sani ba, dama muna cikin hadisan Fatima. Ko ba haka ba ne? To ko ya hango a hadisanta ne ya yi istinbadin magana ba ta son sa. Mu kuma bari mu gaya masa, mu Fatima tana son mu.
Gaskiya ne.
Idan ya kawo, ya ce saboda kalmomi da yawa, to ya kawo kalmomin da yawa, wallahi duk wacce ya kawo kalma ɗaya sai na ba shi 10 a kanta. Muna jiransa, ba sani. Ya ce saboda kalmomi da yawa bai faɗe su ba, ya ce dai a zo a gaya mana, to kuma ku je ku gaya masa. Muna jiran kalmomin ya kawo, duk ɗaya za mu ba shi 10. Duk ɗaya idan ya kawo ta akan Fatima ba ta son mu, ni kuma neman alƙawarin zan kawo ma 10 akan Fatima tana son mu.
Akan ƙwaya ɗaya.
Akan ƙwaya ɗayansa. Dan naman shi.
Mu dai mun san tutar mu annabi ne kawai. Wallahi in muka daga tutar annabi, duk halitta Allah za ta zo gurin mu. Duk wanda ba har annabi sai ya zo.
Dan naman shi. Shi ɗin
Banza. Banza.
Kun ji abin da ya faɗa? Har annabi sai ya zo wajen su adab.
Amma yake zagi a wajen yabo.
Kai, zan zo mar wannan maganar.
Za a zo kanta.
Sai dai ka ce sai mun je wajen annabi. Ba a cewa har annabi sai ya zo. Waye kai? Ko ba haka ya faɗa ba? To yanzu dan Allah, ina ladabi ga annabi ana?
Babu.
Ina ladabi ga annabi ana? Da je kuma komawa dai wajen sufayen nan da ya zazzaga su Shehu Ibrahim ɗin nan, ka fahimta? Don mu tare da mu ce ya taho wajen su Imamu Bakir, su Imamu Sadiq, wallahi abin ya man nisa. Ko bai man nisa ba? Ba zai gane ba. Amma idan ya je ya kwantar da kansa a wajen su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, zai ga yaya al'amarin yake. Ko ba haka bane? Mu je karatu da nashi.
Annabi ma ita yake dagawa. Annabi ma tutar sa yake dagawa. To na ce na daga tutar annabi. Duk ƴaƴan annabi wajen wa za su tafi. Duk halitta ranar kiyama kiyan wanda ake nema an ba annabi Muhammad ba. Yace wa bi yadi liwa'il hamdi. Annabi Muhammad ce a hannuna tutar yabo take ranar kiyama. Tutar da annabawa suke jira su a ƙarƙashin ta.
Ya isa Ba tutar yabo ake cewa ba, tutar godiya.
Na'am. Ƙara lafiya.
Shi so yake sai ya riƙe tutocin yaban ne. Shi yasa yake da abin nan. Luwa ilhamdi ba tutar yabo ba. Eh, shi yasa yake ba da uzuri ya sana saboda ya gan shi ya riƙe tuta.
Ya riƙe tutar yabo.
Shi yasa yake. To luwa ilhamdi.
Abin azimin ne.
Kai.
Saddiqul Akbar.
Wallahi da a ci waɗannan maganganun raddi muka shirya wannan mutumin da ya fahimci me yake faruwa. Yanzu ba manzon Allah yana ba da tutoci ba?
Sosai.
Eh?
Sosai kuwa.
Tutoci da manzon Allah yake bayarwa. Ba ma muna da labari ba abin da ya faru a Kaibara.
A ci gaba sai.
Ko?
Allah ya kara ma.
An ba da tutocin ai. An ba da tuta, an ba da tuta, an ba da tuta.
Sosai ma kuma an ji abin da ya faru.
An ji abin da ya faru. Da mai tutar ya karɓa me ya faru?
La ilaha illallah.
To ka san zai iya kawo min yaƙi ƙwaya ɗaya tak da ma'aiki da kansa ya riƙe tutar. Tana hannunsa aka tafi yaƙin, tana hannunsa, sai dai ce wane ka riƙe tuta, idan kai shahada wane ne zai ɗauka, wane ka ɗauki tuta, kai ma idan kai shahada wane ne zai ɗauka, wane kai ma ka riƙe tuta, idan ya shahada ka ɗauka, idan aka ji ya yi shiru to wannan ba zai shahada ba.
Na'am.
Rarraba tutoci yake, kai wane ɗauki tutar mutanen Ansar, kai ɗauki tutar mutanen Madina, kai ɗauki tutar mutane kaza. To bari in mai shiru a ranar alkiyama ma.
La ilaha illallah. Akwai Saddiqul Akbar.
A ranar kiyaman ma. Bai san karatu ba ne malam Uzuri, ku dinga yi masa sama sama dan Allah a baitocin. A dinga yi musu yacce za su gane. Dan namun shi.
Kai annabi ma da ita ba cewa yi Adamu wa ma dunahu tahta liwa'i, da Adamu da wani Adamu duka kowa yake kana ƙarƙashin tuta. Ka gaya mun ka ce akwai wanda kuma zai daga tutar ba shi ba? Akwai wanda ake canja annabi da shi? Ana canja annabi da Nana Fadima, ana shiga musulunci da Nana Fadima, ana shiga da santa, amma ba a shiga da sunanta. Da santa ake shiga. In ka so manzon Allah.
Ai, kun ga na ga yana ba ku nishaɗi. Kun ji abubuwan da yake tambaya. To Fatima ba ta da sarrai. Su ma ce.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba ta da sarrai kwata-kwata. Yake cewa me ce Allah baya kyare ki. Ba aiki ce ba.
Aiki ta yi.
Ita Allah ya ga dama ya sanya ta. Sai da nisa'il alami. A wannan zirin. Ya ga damar ya ganta ba ta sa.
Mashi'atul lahi ce.
Eh, shi a haka ya ga dama ya ganta. Ka fahimta? A gaya mar. Ya kawo mun sarranta ƙwaya ɗaya. Ko ba haka ya faɗa ba? Ƙwaya ɗaya tak. Ba raddi zan ba, amma ba ni wannan littafin. Shi Irshadatin Rabbaniya. Akwai wani baiti da Shehu Tijjani ya kawo da kwata-kwata ban yi magana akan za a gaya mashi ba, da yake cewa ka sani wannan baitin dan a ɗan nuna masa ko da yake cewa habbaza aqdu su'udadin wa fakharin anta fihi yatimatun Asma.
Na'am. Wa fakharin. yatimatin Asma'u.
To akwai doguwar magana, bari in kai masa wani waje. Yake cewa ilam, ka sani, summa inna nudfatu takawwanat ma ukta fi jawfil qauda. Ka sani cewa taɓan da ake yin annabawa da su, da mala'iku da mursalai, su waɗannan taɓo ɗin ga baki ɗaya ana yin su ne da taɓan da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai ke cewa an yi ittifaki ga baki ɗaya bayan annabawa da mursalai da mala'iku ba a samun wani ma'asumi sai kuɗi.
Na'am.
Shi kuma kuɗi ya ce ga baki ɗaya an haɗa kan cewar ma'asumi ne.
Na'am.
To ina in kuɗi bi ma'asumi ne, to ina kuma ga wacce ta haifi kuɗi ba?
Na'am. La ilaha illallah.
Kun fahimce ni kuwa? Idan kuɗi bi ma'asumi ne, To ina kuma ga mahaifiyar wacce ita ce take haihuwar kuɗi ba?
To ina ga mahaifiyarsu?
To ya kawo mana wannan da yake faɗin wannan maganar, yana so ya gaya malam uzuri magana ne.
Na'am, na'am.
To ya ce ba a shiga da sarran ta ko? To ya kawo mana sarrai ƙwaya ɗaya nata da na shi wuce.
An nuna mana kana son ƴaƴansa, amma ba a ce ka ɗauko ƴaƴansa kana gwada su da annabi ba. Ka gwada ƴaƴansa da annabi, za mu ci ubanka ne.
Da mugun ya A rabu da shi shige wannan hanesa ce ai.
Kuma mu roƙi Allah mu ce Allah ka nuna mu a ranar kiyama ga ƴaƴan annabi ga mu a ga waye nasu, waye nasu. Saboda kun zo kuna maganganun banza a gari kawai. Ku zo ku dinga ga sai na Fadima aka ce kowanne ɗan iska ne yake ban na Fadima. Ku ga musu in ba su daina banta ba zan ci uwarsu wallahi.
To ba.
Haƙƙin nan ma an ƙwace mana kenan.
Ka ji wani abu.
Ba za ma mu yaban ba.
Wai ba ma za mu yaba ba.
Anya ko wannan bai haukace ba.
A ga musu ne ne ba. Eh. To ba ga ba.
Gaskiya ne. Shi kaɗai zai yabe ta. To yawan na ta yake.
To yana yi ne?
Ai ya ce
Yanzu dan Allah dan annabi idan da hankali. Wai ko dan yana ganin uzurin dan bakin ne.
Ba mamaki ba akwai ƙwarin ƙashi.
Raina kama.
Eh, ba mamaki ne daga mali.
Mai gayya.
To iya harshensa ya zane ka, ina kuma ya sa ma dantse.
Eh. Shi ne magana.
Iya harshensa kawai
Ya zane ka, ya fito da kai fili.
Allah sarki.
ya matso ka, ya fito ma da hassadarka.
Eh, ka jima kana
Ka daɗe tana cinka, yau ya yi yaban, ya yi yaban, sai da ya matso ka ya tattaro da kai ka fito, wai kuma ka ce wai in ba mu daina ba wai sai ka ci kaza, in baka daina ba ka ci kaza kaza.
Shehu bulala. Ka ce wai ya daina. Allah ya ƙara ma lafiya.
A daddare su mai yabo.
Eh, a daddare.
Shi ya ce in ba mu daina ba
Sai sun gaji.
Na'am.
sai ya ko ba ku ji ba.
Haka ya ce, haka ya ce.
To wanda ya fasa, eh, kaji wani yana cewa Allah ya haɗa mu.
Muna tafi, Allah ya haɗa mu da shi. Shi zai ci kaza kazan nasa.
In ya fasa,
Shi ma ya cika zaka zai.
a to shi kenan. Mu ba za mu zagi ba, ba a koyar da mu zagi ba, amma dai wannan haukan ya yi yawa.
Wallahi.
Waya fara nake faɗa a cikin littafi, wannan wani irin jin kunya ne, wani irin abun kunya ne.
Na'am.
Kana da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kana da dangi, ka dinga yin wannan zage-zagen. Me yasa haka? Kuma ba cewa za ka yi in ba a daina ba sai ka ci kaza kaza. Hujjoji za ka dawo ta a daina ɗin.
Wanda da hujjojin naka su za su sa a daina.
Wannan hujjojin idan ka kawo su, to tabbas ba sai ka zage mu ba. Ka kawo aya, ka kawo hadisi waɗanda suke tabbatar da cewa dole sai mun daina yaban nata.
Gaskiya ne.
Na hana atba'ud dalil.
Ko ba haka ba ne?
Shi ne magana.
Mu ba.
Shikenan ta bakin eh haka wannan bawan Allah shi ma da ya zage dantse a kan son su gayi nan sun ba wujubi.
Dan mu nana atba'ud dalili ne. Aina ma mala namilu.
Malam ko?
Na'am.
To mu yana cewa na hana ta ba'u dalil.
Mm.
To mu ma za mu aro wannan kalmar, mu ma na hana ta ba'u dalil. Ya kawo, wallahi yana kawo shi kenan sai mu yi.
Aina ma mala namilu. Gaskiya ne.
Yawwa. Ci gaba da shi.
Nana Fadima irin yan iskar can da irin na Kaula ce.
Ajiye mun shi.
Ko
Tsaya.
To.
Kai da ɗurowa zai.
Kai.
Da ɗura a shari'a.
Da ɗura ta zai wallahi ya saba.
Ka ji fa. Ya zama mai jiki.
Subhanallah. To, kun ji abin da ya ce Nana Fatima irin ɗan is ya ce na Kaulaha.
Na'am.
Wai, Shehu Ibrahim. Kun san ko Shehu Ibrahim? Wani irin mutum ne da yake cewa fa waƙati wa sa'ati sarabtu li zikri
Mm.
fa ghayri rasulillah laysa bi ta'alama. Haka yake ta wannan. Shehu Ibrahim wallahi yaban da Shehu Ibrahim ne ka raba shi dubu, kai raba shi miliyan, wallahi wannan bai ɗauki ushirin ushirin ushiri ba. Amma ka ji wai ɗan iska yake cewa. Kuma ga Abul Fatai can ya damƙe shi a cikin diwanin, ya kasa har yanzu ya fito ya yi Abul Fatai magana ba.
Ya kasa.
Ya kasa.
Qawaidul arabiyya bai san su ba.
Kawa'idul Arabiya ya fita da shi akan diwani. Wai an gaya masa irin waɗancan ƴan na kaza. To ko ba komai, mai gidan da baban mai gidan ko da mai duk sun ci arzikin Shehu Ibrahim mun sani.
Mm.
Suna maci.
Suna ma ci yanzu. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ko ba su ci ba?
Sai ba ka.
To dan kai ka zo kana kuma zagin Shehu Ibrahim da babanka da kakanka da babanka da babata duk sun ci arzikin Shehu Ibrahim, dan ka zo kana zagin Shehu Ibrahim kuma menene haka a gari da zai wani damu abun nan? Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kuma ka ɗauko irin usulubin yadda Shehu Ibrahim yake wa yabon manzon Allah, inda ya dinga ya ɗauko wannan falau sawaruni ɗin nan ya dinga hauka a kanta, ko da yake Abul Fatai ya biya maka karatu.
Mm, na'am.
Dan haka abin da yake da akwai a nan shi ne Shehu Ibrahim ya wuce ka, ya wuce, ya wuce, ya wuce, ba ya ce za ka yi da shi. Masu duba yabon Shehu Ibrahim da ya yi masu zauƙi ne, da gani da ita ba irin ka ba ne, ka fahimta. Kuma na ji yana cewa wai mun haɗe.
A gaba yana zai faɗa, yana cewa wai mun haɗe mun zo muna wannan.
Yana faɗa.
To dama can mu muna tare.
Na'am.
Shine yake ganin mu a rabe. Akan haka wallahi zan iya man littafi mai sidirori da yawa, kuma kafin nan ma ya je duba littafi na Ahlul Bait amma ga Shehu Tijjani, ya ga inda Tijjaniya take da alaƙantuwa da 'ya'yan gidan Annabi. Duk wani abu na ƙalubalance shi, duk wani abu da yake cikin Tijjaniya har in ya inganta Tijjaniya ne, wallahi daga Ahlul Bait aka samu shi.
Gaskiya ne.
Tun daga kan ba da zikiri talqini har zuwa kan zikirin juma'a, har zuwa kan wazifa, har zuwa kan ka zama muƙaddami, tun har ka je ka yi wasuli kai tarbiyya, wallahi duk daga Ahlul Baiti.
Na'am.
Na ɗan yi magana kaɗan akan wannan a cikin littafi na Ahlul Baiti a mahangar Shehu Tijjani.
An gaishe Tijjani. Na'am.
Duk an raba shi kyauta na dinga rabar da shi.
Sosai sosai.
Wai kuma wai yanzu saboda shi, to bari ka in da kikin gari ne, wai yanzu yake cewa da mu wai mun haɗe. To yaushe muka rabe? Yaushe Shehu Ahmad Tijjani ya bar Ahlul Baiti? Yaushe Shehu Ibrahim ya bar Ahlul Baiti? Yaushe suka bar Ahlul Baiti?
Su da gidansu.
Su da gidansu. Ya kawo mana dan nashi. Na tsaye da ku da yawa ko mala? Dan na mana
Kai ne yake yaban na Fadima ko jahilci ne yake yabanta? Duk wanda bai koma makaranta ba ubansa ya tsawata. Ba karatu sai karatu. Su zo su ji yadda ake banna na Fadima ta Zahra. Ba tsaya ake in an yi majalisi a ta yabanta ba, ba haka ake ba. Babanta ake yabo. In an tafi kamar baiti 100 sai a ce Nana Fadima a gidan Annabi. To an yabe ta kenan.
aji.
Wallahi ya fito da jahilcinsa.
Daman cewa aka yi takallam yi magana sai a san waye kai.
Tabbas.
Ka ji wasu ka'idoji da ya dawo ya kawo. To su kuma waɗannan ka'idoji a ina ya same su?
Kitabin ra'as ne kawai.
Ba haka ake yaban na Fatima ba. An gaya ma haka ake majalisi a yi ta yabanta, ko ba haka ya faɗa ba? Sai an yaban Annabi dubu sai a yabanta ɗaya.
Haka yake.
To wannan wuce ne shi ma a ce ‘yar Annabi ce sai a wuce.
La ilaha illallah.
To wannan abun
Yar gidan Annabi ce kawai sai a wuce.
eh oh, ‘yar gidan Annabi ce sai a wuce.
Kai.
Kai da ke
To dan Allah dan Annabi, shi wannan ka'idar da ya sa mana ita a ina ya ganta? Wannan ka'idar in ka zo wajen yabo sai an yi yabon Annabi 100 sai a yabi Fatima ɗaya ko sai a wuce.
sai a wuce.
Yar gidan Annabi.
To ita ka'idan nan da ya faɗa a ina ya samo ta?
A ina ya samu? Babu.
A wane littafi ya samo ta? Wane malami ne ya faɗa haka?
A kundinsa na hassada.
Kai a ina ka samo ta? Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sani Suleiman, kai ma ya ka daina kiɗa fa.
Ku bani ita.
Ita.
Gashi nan, shafi na.
A shi ban sa shafin ba, amma dai insha Allah na san na ɗan lankwasa takardar kamar yake ka san ni idan ina ɗan dube-dube, ka fahimta, sai in ta lankwasawa ina sa abun nan.
Na'am.
To yanzu garin sauri ban sa shafin da maganar take ba, amma yanzu insha Allah na san kan na lankwasa takardar. Bari ya ji wata magana.
Na'am.
Wannan wani littafi ne na Shabarawi, Al'ita Bihubbil Ashra, ana sai da shi a kasuwa.
Na'am.
Inda na ji yana ta cewa mu je makaranta, a ciki ya kawo wannan aya da take cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa
Bil qurba.
al-muwaddata fil qurba. Ya je ya tambaya wai me sanadiyar saukar wannan ayar.
Ai jahili ne, bai sani ba.
Abin da ya faru shine sahabban Annabi, Allah ya da su, sun ga dacewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarar da lokaci mai yawa akan hidima ga wannan al'ummar.
Na'am.
To me ya kamata su yi? Sai suka zo suka same suka ce ya Rasulullah, Za su haɗu kuɗi masu yawa a kan su bashi a kan wannan abun da ya yi. Wannan maganar in yana buƙatar dalili za mu kawo mata da yawa, ba sai ya abun nan batun da idan aka ce za a kawo masa littattafai ma da yawa ba shi da abun nan ɗin da zai karanta, ba shi da ƙawa'id ɗin da zai karanta su. Amma akwai wani asbabun nuzul na Suyuɗi, ya neme shi bayan wannan littafi ɗin da sauran littattafai ma ga su nan. Da aka yi haka sai manzon Allah bai ce musu komai ba, saboda shi baya magana, baya furta magana sai abin da Allah ya ce masa, ko kamar ya ce aya ta faɗa. To kawai ana cikin haka sai wannan ayar ta zo. Ma'anar ayar, in ji shi wannan malamin da ya kawo a cikin tafsirai da waninsu, ya ce ƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ma'ana abin da ake nufi la as'alukum alayhi ajaran, ba mu tambaye ku lada ba. Su sahabbai sun yi ƙoƙarin su yi wata hidima ne ga annabi. Sai Allah ya ce to ai mu tambaye ku lada ba akan manzon Allah ya kawo aiki. Sai ce illa an tuwadduni, sai dai ku so ni fi nafsi, ku so ni ta ina bi ƙurabaci, sai dai ku so lokaci wata ruwaya. Idan muka ci gaba da yawa a cikin tafsirai dai din yake cewa innal ma'ana aya qul ya Muhammadu, ka gaya musu ya Muhammadu, li ummatika ga baki ɗaya al'umma ka gaya musu, la adalabu minkum ala ma ji'tukum bihi min al-huda, ni ban nemi wani abu a gare ku ba a bisa abin da na zo muku da shi na shiriya, wannan jihad da na tsere abin da na zo na tseratar da ku minar radai na daga bata, wadar ban nemi ku saka mun da wani abu ba, wala ajaran ban nemi ku bani lada ba, wala jaza'an ban nemi ku saka mun ba. Abin da nake so illa an tujazuni, sai dai ku yi mun sakayya bi an tuwaddu qurabati, ku so makusantana.
Na'am.
Kaji ba ladan da zaka ba manzon Allah kan ya kawo wannan aike shine ka so su Fatima. Wata hubbuhu wata amilu bil ma'ruf wal ihsan, ku yi musu mu'amala da kyautatawa. Amma shi ya zo ya tubure sau ɗaya ma za ma a yabe su ba, ba ma mu'amala ba. Sai yake cewa wa yakunu bainakum wa bainahum, abinda zai kasance tsakaninku da Ahlul Baiti na, har in kuna so in ga kun yi wani abu kun biya abinda na zo da shi na risala ta, gayatul wuddi, ƙarshe a wajen soyayya, wal mahabbatu da ƙauna, wasu da sada zumunci a gare su. Wa kharaja Imam Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da hadisi da Tabarani da Hakim da Ibn Abbas, Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Kala ya ce lamma nazalat hadhihi aya, lokacin da wannan ayar ta zo, qalu ya Rasulullahi, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, man quraba, su wane ne makusantanka, haula'i waɗanda allazina wajabat alaina muwaddatin, wanda wajibi ne akan mu musu su. Manzon Allah fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aliyan wa Fadima wa bana, Ali da Fadima da 'ya'yanta da 'ya'yansu. Shi kuma wai a wajen za a koyi wannan soyayya, gashi abin da shi wai kai magana so 100 ko kai yabo so 100, sai ka zo ka yabe ta so ɗaya ka ce Fatima ai gidan Annabi shi kenan, sai a wuce.
An ƙi a wuce ɗin. Jahili ne ma.
To kaga ashe idan kana so manzon Allah ya yi farin ciki da kai, ya ga gane cewar kai masoyinsa ne, to ashe ta hanyar son su Fatima din ne da 'ya'yanta. Ba ta ka zo ka yi ta cewar kana son su ɗin ba ne. Na'am, kamar da yake cewa a farkon magana yake cewa menene? A garin kana ko? To bari mu ce mar a ƙasar garin kana, mu bari mu ce mar a ƙasa. Mutane nawa ne da manzon Allah yana nan da rai suka yi ta cewa suna son sa, kuma sai da bayan ya rasu ta kan ‘ya'yansa aka gano ba sa son sa ɗin.
Na'am.
Ai shi yasa aka sanya ta kan ƴaƴansa ne za a gane kana son sa ko ba ka son sa.
Kana son sa. Na'am.
Ba shi yasa aka kawo Ali ba, aka ce alami ne, ba mai son sa sai mumini, ba mai ƙinsa sai munafiki.
Sai kuwa.
To ai su alami ne, ta kansu ne ake gane kai masoyin annabi ne, ta kansu ne ake gane kai miƙiyin annabi ne.
Na'am.
Kaga fa da za mu yi masa fa abu sai mu ce anya
Ba munafiki ba ne?
haka ne mana, kuma abin da ayoyin suke nuna wa kenan. Shi ya ce ba za a yabe ta ba, sai an daina yabon ma, in ma ba a daina ba zai yi kaza kaza.
Haka zagi.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To anya kuwa
Ai munafikin ne.
ya je ya tuhumi imaninsa, ya tuhumi imaninsa wallahi.
Gaskiya ne.
Wannan nasiha ce, kada ya zaci kuma ba za mu iya man raddi ba ne.
Na'am.
Idan yi magana za mu yi man raddi, wannan duk ababen nasiha muke yi masa. Dan nashi.
Ka cire awa ɗaya kana yaban mutum ba a gaya maka haka ba. Wa aka ce kai ba?
A ina?
Idan 'ya'yan annabi suka tari yanzu
A ina? A'a, alin shi ya ci gaba.
suke kai musu maula, a ce ga 'ya'yan annabi sun zo a kujera, mu ma ga mun zo, sai aka ce ga mawaka sun zo za su yi yabo. Dan uwarka in liƙi kake so to ba za su yi ma ba.
Dakata.
Kana ta yabanta wallahi
Mahassadi. Shi maganar liƙin nan da ta dame shi. Matsiyaci.
Ni ya ce aka idan Malam Uzuri yana yin yabo a neman liki.
Ƙwarai da gaske. Ya kuma maybe ya taɓa wucewa yana a daidai sau ya gani shi.
Ya ga bidiyo. Ya ga bidiyo.
Ya ga bidiyo ana ta liƙi.
Ya ga ana shan liƙi.
To, banda abunka akwai waɗanda ma ‘yan fai'u ne, mu'allifatu qulubihim.
Ƙwarai kuwa.
Saboda manzon Allah da gidan nan karimai ne.
Gaskiya ne.
Malam Nabulis.
Na'am.
Wallahi ma'aiki ya san imani bai shiga cikin zuciyarsu ba, amma Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya su a cikin mu'allifatu qulubihim.
Na'am.
Ba su ake in sun zo. Yaban shi manzon Allah idan ana yaban sa riga riga kuɗi ko aljanna yake bayarwa.
La ilaha illallah. Ke.
Kai kake ta kuɗi, kuɗi ne a gabanka, su ne a ranka.
Ƙwarai kuwa.
Akramakallahu. Na ji labarin mu'amalarsa da kuɗi da mutanensa, ba zan fasa kwai ba. Wallahi na ji wannan labarin, ka kuji zancen wasa. Na ji yacce alaƙarsa take da kuɗi tsakaninsa da masu binsa.
Na'am.
Ya ɗauka mu ma haka muke.
Hello?
To yanzu ya zo ya je ya tambayi yaran uzurin yabo, ya ba tambayi duk waɗanda mu muke tafiyar Fatima, ya tambaye mu ya kuɗi yake a wajenmu.
Ga nan ina hanya zan zo yanzu.
Wallahi.
Ya tambaya, ya tambayi yaran shi mai yaban, ya tambaye su ya mu'amalarsu take da kuɗi. Ba za a yi ma liki ba, to wai ce ga liƙin an gaya ma na yin yaban dan liki ne.
Ba ma a so.
Wani tun an gama mana liki,
Wallahi Allah.
Tun yaushe?
Tun an sallame mu.
tun an liƙe mu,
Tun an sallame mu.
A liƙe muke.
ko ba haka ba ne?
Ma'i ɗin nan ta isa. Kana ma'i fil janna in ji manzon Allah.
Ehe.
Alish, ci gaba.
Shi ne yake dattin duniya yake burge shi.
Ta isa. Kake magana.
za ka gani ba, ba abin da su yi maka. Kallon kamar su ce wannan me yake nufi ne? Mun zo muna jiran yabi babanmu, muna so yabi baban baba. Ya zo kuma ina bambadanci har da sabo. Daga nan da kai sabo sai a wannan ba.
To ba shi ɗin haka. Wata rana manzon Allah ya ɗauko Imam Hassan ko Hussein a gadon bayansa na a wuyansa, yana tafiya yana yi masa wasa, yana tafiya yi mana karyo mana nan da Abubakar zai sai ya gan shi, sai ya dinga cewa yaro ka more abun hawa.
Na'am. Na'am.
Yana yabon manzon Allah, shi ko manzon Allah yana nima na more wanda na ɗauka.
La ilaha illallah.
Kai fara.
Ka ji ba?
In ka zo kana yabon nasa, shi kuma yabon su yake yi.
La ilaha illallah.
Jama'a.
Wai!
Ina mai auce?
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
A yi auce, ina kuma shi za ka sani?
Bai sani ba, bai san bai sani ba.
Bai sani ba ne.
To irin wannan suna da yawa.
Ina nan bai.
Ban shirya wannan ba, yanzu Allah ya kawo shi. Kuma irin wannan yana nan da yawa, ko ku taɓa ji ba?
Ina an jijji da yawa.
Ba ku taɓa ji wannan ba?
Idan ya zo yana yaban Allah, yana munajati da Allah, idan Hassan da Hussein suka zo suna wasa suka hau kansa, sai a tsaye da munajati, sai a tsaya, sai sun yi sun gama.
Haka aka yi.
Ko ba ya ba?
Wani wasa ne ya fi
Tsakaninsa da Allah ba, manzan Allah ya sujjada, shi kuma Hassan ya zo ya hau kan bayan manzan Allah yana wasa.
Wasa ya fi sujjada.
Kai kanka gaya musu haka sai su ruɗe. Wallahi yanzu sai su ce ana sabo saboda ba su da
wannan science din.
Amma yau dai Tirmidhi ya rawaci hadisi, hadisi ne sananne, duk kun san shi ko ba ku san shi ba, cewar manzon Allah ya zo ya yi sujjada, Imam Hassan da Hussein sun zo, ko Hassan ɗaya daga cikinsu ya zo ya hau kan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi ya ɗago.
An ce sahabbai
har suka dinga ɗagowa, sahabbai sun ga sujjadar ta yi tsawo, wannan ya ɗago sai ya ga yaro ne a kai, sai ya koma shi ba. Bayan an gama suka ce ya Rasulullahi, wani abu ne ya faru ne a cikin sallar nan? Ya ce abu abin da ya faru, ɗana ne na ji shi a kaina, ba na son gaggawar sauke shi.
La ilaha illallah.
Sarki.
To kun ji.
Shi ne wanda in ya ce Allahu Akbar, Allah yake gani, manzon Allah. Kai ne fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To yau gashi ga Allah. Kai ka zo kana cewa wannan ya zo zai yabi baban baba sai ya je hau, ko ba ka dinga faɗa ba. Wai zai yabi baban baba, wa ya gaya maka? Ƴaƴan Hassan da Husaini manzon Allah ƴaƴana yake ce musu.
Duk sai dai mun bai karanta ba, amma babu
Ba Allah mu je kada a dinga bashi dan namun shi.
Wani annabi Muhammadu ba ne. Da aka duk wanda zai bi annabi Muhammadu ko ya'yan gidan manzon Allah, a gaya masa je karatu. Idan ba haka ba watan faɗa da shi ya kama da mu da kai. Kamar yadda muke da 'yan faira ɗin haƙiƙa.
Alhamdulillah. Manzon Allah ya ce inna li shi'ri ko inna fi shi'ri la hikima. Duk wanda kaga yana yin waƙa to Allah ya ba shi hikima. Kuma Allah ya ce wa man uti hikima faqad utiya khairan kasira. Duk wanda kaga yana yabon manzon Allah, akwai hikima a tare da shi, yana da ilimi, ko ba haka ba ne? Ya ce a gaya mana watan faɗa da mu ya kama. To zan maimaita masa, a gaya masa shekarar bashi karatu ta kama. Mu ba ma faɗa. Fatima ba ta umarce mu da faɗa ba, ba ta koya mana faɗa ba. Mutum nawa ne suka cutar da Fatima, ta yi faɗa? Mutane nawa ne suka zo suka ƙone gidanta, ta yi faɗa? Mutane nawa ne suka dake ta, ta yi faɗa? Mutane nawa ne suka ƙwaƙwace mata dukiyoyinta, ta yi faɗa? Ya ce ba a yi ba mana in ya isa.
Ba sai ya sani ba.
Wanda yake ba sai in ya sani ba, ƙwarai da gaske malam Uzuri, ba sai in ya sani din ba.
Duk da ya ce a je makaranta.
Duk da ya ce a je makaranta. Amma Fatima bata koya mana faɗa ba, bata taɓa zagi ba. Don haka mu ba za mu yi faɗa da kai ba. A lokacin da kake cewa watan faɗa da mu ya kama, mu ko muna ce ma shekarar baka karatu ta kama. An fahimci wannan ai. Ya ce ya yi faɗa kamar ya ce faɗa da waɗancan bayan Allah ɗan abun nan ɗan faida. To mu kuma har yanzu ai ba mu ji ya yi da muƙa a kan abun da Abul Fatai ya masa ba. Muna jira mu ji mu gani, ko ba haka ba ne? To a nan sai mu tabbatar yana faɗa.
Haka za yi faɗa da 'yan Fadimiya. Idan akwai wanda ke gani yana da magana, ya fito yi mun magana.
Ga ta mun yi ma.
Duk wanda ya ƙara taɓa na Fadima da sunan yabo, za mu ci uban san alawaji.
To.
Duk wanda ya ƙara cewa da annabi da ita daidai ne, ƙarya yake dan uwansa.
Na uku.
Annabi iya yaban da ya mata cewa yi Fadima tu bi atun minni.
Yace tsoka ce daga gare ni.
Iya yaban da ya mata.
Wannan
Annabi iya yaban da ya mata.
Ya daina yaban annabi.
Iya yaban da ya mata. Iya yaban da ya mata.
Wannan mutumin jahilcinsa ya fi ƙarfinsa.
Iya
Daka shi zan.
bid'atun minni. Ya san bid'atun minni?
Allah bai san ta ba.
Kai.
Bai gane ba.
Tsoka ta ce.
Wallahi.
Ya san ƙarasan
Mu je gaba.
Ba zan gama da
hadisin yake cewa dakata a je gaba ina yake cewa man aza faqad azani.
Mu je gaba. Ai ba ta faɗi ba.
Ko ba haka ya fara ba?
Sosai.
Bai san ƙarashin ba ne.
Lallai ya sani.
Ina yadda ya ji mutane suna
To wani abu mamaki, kun san me yake faruwa? Martabar sahabbai, martabar sahabbai babban martaba ce. Ka san martabar daga ina suke? Daga wajen annabi suke.
Na.
Ina suka zo? Daga wajen annabi suke. Ka san abin da ya ba su martabar nan? Sun ga annabi. To yau kuma ita Fatima, ka san a jikin tsoka akwai jini, akwai ɓargo, akwai ruwa, akwai ƙashi, duk irin na manzan Allah.
Na.
Haka ya ce.
Tafiyar ta irin ta manzan Allah, maganar ta irin ta manzan Allah. Ba ni irshadatin rabbaniya a biya maka.
Wannan jahili ne.
Ashe wannan takarda ɗin da na rubuto wannan lambobin da za mu kafa mu hujjoji da inda sai da Fatima take ban fito da ita ba.
Na.
Amma alhamdulillah Allah ya taimake ni da kan ɗan lallan ƙasa. Kaga akwai ma wata magana shi ban ganta ba a cikin nan. Sai yanzu gata. Ya kawo wasu maganganu, ko da yake bari mu tun da an wuce ta ba sai na dawo da ita ba, da inda manzo Allah yake cewa da ni da Aliyu mun kasance haske ɗaya a gaban manzan, a gaban Allah. Ka san yana yi mana magana mun ce wai Ali kaza kaza kaza.
Kai magana tabbas.
Ban yi magana ta ba kwata-kwata. To kaga shi akwai na sa ma alama a wajen. Ai tun da mun wuce shi ke. Amma ɗan isharar da zan yi masa akwai wannan hadisin. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ni da Ali haske ɗaya ne a gaban Allah. Ka san shi yayi wata fassara, an gaya muku abin da ake nufi, to yana nufin Ali jini na ne, ko ba haka ba ne? Abin nan to na wuce ta na manta ban masa magana ba. Sannan akwai maganar bara'atu, wannan surar da suratul bara'a wacce manzon Allah ya aika sayyidina Bakar ya je ya kai ta, sai Allah ya turo Jibril ya ce a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallai wannan ayar shi zai kai da kansa ko wani mutum kamar sa, ko ba haka ba ne? To akwai ta ita ma. To amma tun da mun wuce kuma da siha za mu masa, to shikenan mu rabu da shi. Amma magana yanzu sai da Fatima da yake magana a ƙasan wannan baitin da yake cewa bi raihana ta yi ne ibuhuma minka allazi audatu mazahara, ya je ya yi dogon bayani a gurguje, za mu ɗan nuna masa wata magana. Yake Shehu Ibrahim Shehu Tijjani yake cewa faliza saboda haka iktasaba minhu ɗibu zati, wannan ƙanshin da Hassan da Husaini suke yi ya samo asali ne daga jikin manzon Allah. Ka fahimta? Bi ma'ana annahuma cewa Hassan da Husaini juz'ani wani yanki ne min zatihi daga zatin manzon Allah. Laisa ka gairihi ma min bani Hashim, ba irin bani Hashim din ba ne da shi yake magana cewa tunda idan ya ce Ali ana magana jini ne kawai, ko ba haka ba, to su kaga duk ɗaya suke da bani Hashim kenan. Allah ya sauke. Wala min Quraish, hatta haka yake cewa sai da aka haikaito al-Malik da kai Imam Malik kala, Imam Malik ya ce amma ana ni fala afdalu ahadin, ba zan fifita wani ba Ala bid'atihi, a bisa tsokar manzon Allah. Kowaye kai daga Annabi Muhammad sai Fatima. Kowaye kai. Yace shiri ila ma ajta ma'at alayhi ummatu, yana nuni ne a bisa abin da al'umma ta tafi a kansa min tafrida Abi Bakarin ala Fatima. Wasu suna cewa Abi Bakar ya bi ta. Sai yake cewa ma akbar an nafsihi, shi Imam Malik bai da wannan ba, la yaqulu bi zalika, ba zai faɗa haka ba. To gaji kai dan malikiya. Wasa kata sai ya shiru. Sai Shehu Tijjani ya ci gaba da wannan maganar, sai yake cewa za mu zo wajen ku, ya haƙuri, na ga duk kun gaji. Wata har karamatu ne ma azhar fi Hasan wa Hussein, karamar manzon Allah ta fito a wajen Hassan da Husaini, wa huma muradani bi rayhanataini, shi yasa ake ce musu furen ƙanshin manzon Allah. Allah zai ni audatu mazara'u, wanda zara'u ta ajiye su. Fa inna ma kharaja min badana, saboda Hassan da Hussein sun fito daga cikin ta. Allah ya ƙara yadda a gare su. Anu ma wa zahara takasisi laha, ya ce keɓancewar Fatima ta bayyana ta wajen manzon Allah hina nazarat alaihi, lokacin da wannan aya ta sauka, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa Ahlul Bait wa yutahhirukum tadhira. Sai yake cewa fa hunaka, a nan ne, a nan ku saurara ku shi. Fa hunaka, a nan ne sallallahu alaihi wasallama jama'a Fadima, manzon Allah ya tattaro Fadima wa Aliyan da Aliyu wa Hassan wa Hussein, wa huwa ma'ahu, shi yana tare da su, washtamalat alaihim bisa, ya tullube su da bargo, wa huwa ma'ahu, shi ma yana cikin bargon. Yake cewa wa qala hina idan, a lokacin ya faɗa, Allahumma haula'i ahal baiti fadayyirhum tadhira. Sai yake cewa fa kasahum bizalika duna ahal baiti kullum. Idan yana magana jini ne, to an keɓance su Ali da Fatima da wannan koma bayan ragowar. Shi kuma ya zo yana magana ake ta maganar jininsa ne
kawai.
Eh, yana karanta abu. Ya ce mu je mu zo mu karatu, mu je mu wannan, to muna jira ne wannan. Shehu Tijjani ya ce wai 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 ayyidu ma qala Maliku, abin da Maliku ya faɗa na rashin fifita wani akan tafaril Abubakar ala Fadima, fifita Abubakar a bisa Fadima da kada alaiha yau wata rana manzon Allah ya shiga wajenta ala Fadima ko waje da Hassan wa Hussein, sai ya ga Hassan da Hussein baina yadaiha a gabanta, wa Aliyan, Aliyu hunaka yana gefe, na'iman yana bacci a nahiya ta a ɗan gefe. Faƙal, sai manzon Allah ya ce innaki ya Fatima, ke wa hazaini, da waɗannan masu baccin ƙwaya biyu, da wa hazaini, da waɗannan Hassan da Hussein ɗin, wa zakan na'im, da wancan mai baccin, mai muna tare fi darajatin wahidin, darajar mu ƙwaya ɗaya, muna daraja ɗaya fil jannata, aljanna. Ka sa abin da Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa, sai ya ce lam yakuna haza li ahadin, ba wanda ya samu wannan matsayi minan nabiyina wal mursalina, daga cikin annabawa da mursalai, fadalan an gairin ko wani su.
Na'am.
Irshadatul rabbani ba ƙarya ake ma ba. Ka je, ko da yake ya ce mu je mu zo mu yi karatu, da cewa zan yi da shi, to bari muna jiran sa. Gashi daga bakin Shehu Ahmadu Tijjani dan Fatima yana faɗa ma haka. Kai baka sani ba, baka san baka sani ba. Gashi nan ya kawo hujjoji, ya ce ko annabawa da mursalai ba su da wannan matsayin da Fatima take da shi. Dan namun shi.
Shine duk wanda zai yabe ta a nan ake so ya tsaya.
An ƙi a tsaya ɗin an kai ga tsaya ɗin.
Biyan bukatu, annabi ce ba shi ke biyan bukatu ba, ke biyan bukatu Allah. In aka yi ruwa wa'i Allah dan wa'i shi ya ga dama.
Ana yin ruwa don manzon Allah.
Na'am.
Ana yin ruwa don Fatima. Haba. Bayan faɗa wa ma rubbu a sha'asa a gabara.
Lau a ƙasa ma La'adar.
Lau a sama alallahi la abarrahu. Da yawa za a ga mutum ta riga ne yana yawo burgiza gashi, amma yana da kusanci a wajen Allah. Idan ya ce wallahi Allah sai kayi, kuma sai ya yi. Ballanta nasu Fatima ya manta ne da Manzon Allah ake zuwa wajensa a yi neman shan ruwa, neman ruwa sha da fari. Wata rana manzon Allah baya na 'ya'yansa ba sa kusa, sai da na Umar sai ya sawa a gaba Abbas. Ko ku san wannan magana ba?
Kwaita.
Ya ce Allah, da muna cewa dan manzon Allah ka yi mana, to yanzu kuma ba shugaban halitta, yanzu dan Abbas ka yi mana. Kaji shi ya zo yana wannan maganar. To ya je tambayi tazara Abbas da Fatima Zahra.
La ilaha illallah. Kai ya lalaba.
Ya ji ba zai gane ba ko ya je wallahi. Mu je karatu.
Ke cewa idan na Fadima ake ruwa, idan na Fadima ta fito uban ku za ta ci. Ba ita ba za ta fito ba, ta yi muku yawa a ban mu da ku dan uban ku. Kun faki da na Fadima in iska kuna neman kuɗi 300, 200.
Shi ne kuɗi suka burge shi.
To. A ai wannan da za su ce za yi wasu akai wannan maganar da yi.
Shi yake neman 300 ɗari biyun.
In za ku so babanta, ku so babanta. In za ku yi addini aiki, ku yi addini aiki.
Sannan ya yi wa addini aiki.
Da kowa nake.
Ta isa haka.
Ya
Idan mutum
Mai yi wa addini aiki.
Ka san mahaukaci ne yake cewa da kowa yake. Ko ba haka ba ne? To mu je gaba.
yana so cike da imani, tsaya yi abin da Allah ya shirya masa a cikin bin Annabi Muhammad.
To mun kawo maka hujjojinmu na abin da Allah ya shar'anta mana a cikin bin Annabi Muhammad, shi ne ta kansa za a je wajensa.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma ba da molanka ba. Mun kawo ma aya, mun kawo ma hadisi, mun kawo ma maganganun malamai. Ko ba haka ba ne? Kai kuma mun ji irin abunka, to muna jiran ka. Ta yaya ake wannan ɗin? Ci gaba.
Da wani sakan ki zo a ruɗe ka da wani abu ba annabi ba, za a halaka da kai billahi la ilaha illa huwa. Duniya kuke buƙata, to ba za ku same ta ba. Da ƴaƴan annabi ku tara kuɗi ba za ku same shi ba.
Ya isa haka.
Ya zo ƙarshe yanzu sai.
Allah ma tsine musu albarka zai. Yau zai yi a ce mai so iya da ƙaunar ƴaƴan annabi kuma ya haɗa kai da mushrikai. Da mushrikai za a yabe su. Sai gashi sun haɗa kai da mushrikan, sai gashi mushrikan sun zo sun ce ita ma Allah ce. Na ce ita ba Allah ba ce, amma ku kuma ubanku ya ci wata. Haka za ka duk wanda ya ce ita Allah ce, to ku ce shi din ya zo muna rigima da shi. In faɗi ayar da Allah ya faɗa, kai faɗi hadisin da Annabi ya faɗa. Duk wanda ya ce mata Allah ko duk wanda aka ce mata Allah in shiru, shi ma mushriki ne. Kuma duk wanda aka ce mata Allah a gabansa, ya hai rawa yake ma ina jin daɗi. An kan bidiyo da yawa na gaggani. Abu
Ya ƙare, ya ƙare.
Ya ce abin mamaki har da Buharinsa.
Ya ƙare.
To abin da zai fara ya ce abin mamaki har da Buhari ma. Ai ya ɗura Buhari a shar.
Eh, Buhari nasa.
Kai da za ka yi Buhari wa'azi da aya da hadisi, to Buhari baka taɓa gani na ba, yau ban san ka ba.
Banga.
Amma tun da ya kama sunan ka kai ma ya kamata mu kawo ma ɗauki. To ai zai iya cizon sa.
Sosai haka.
Allah ku zancen wasa.
Sosai sosai.
Ba cewa kai zan ci kaza kaza ka ba. Buhari ka ji ni in kana gani na. In kuma wannan saƙon ya zo wajenka, ba a bin wani mutum da ashar. Duk mutumin da ka ji yana yin zage-zage don ya kafa ma hujja, to ba a ba da hujja da zagi. Haji, mu masoya Fatima gashi ka gani ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah muka kafa mu. Yauwa, amma maganar zagi kada ka yadda ba a cuce ka da shi.